Alƙawarin Masoya, littafi na 37. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 37. A littafin da ya gabata, littafi na 36, mun dakata ne daidai inda da sauri Lab ɗin ya ce, "Fita zan yi." "Fita fa kace, wani irin fita kake nufi? Ko ka manta ne baka da damar fita a gidan nan yanzu?" Da sauri shi ma Lab ɗin ya ce, "Ina da kai, ko ka manta ne? Dan Allah Rab, ka je ka kwanta. Ka je ka kwanta a matsayina, ni kuma na fita a madadinka. Ka taimaka min, wallahi akwai babban matsala." Wani kallon tuhuma Rab ɗin ya masa sannan ya ce, "Wani irin matsala kenan?" A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura kai tsaye. Ni dai dan Allah ka taimaka min, ka taimaka min, ka ji? In taimaka masa Rab ɗin yayi, da ƙyar da ya samu ya shawo kansa kafin nan ya amince. Kwanciya yayi akan katifa. Lab yayi shi kuma ya saka kai ya bar ɗakin. Yana zuwa kamfan na gidan nasu, security suka tashi suka shiga mota, ya suma ya shiga, aka ja su suka soma tafiya gidan ya Jafar. Lab ya ce a kai su. Suna isa ya ce su tsaya ƙofar gidan, ba sai ma sun shiga ba. Bude ƙofar ya shiga gidan da sauri ya nufi falo. Gashi yamma ne kuma gashi magariba goshinta ne lokacin. Falon ya buɗe da sauri ya shiga, babu kowa. Sashin su Majid ya nufa. Sashin su Majid ya nufa, yana buɗe ƙofar ya ga babu kowa kamar falo, sai kiɗa da ke tashi a ɗakin Majid. Buɗe ƙofan yayi da sauri, Majid ɗin ya juyo ya kalle shi, sai kuma ya juya ya ci gaba da rawan shi abun shi hankalin shi kwance. Zama Lab yayi a hankali, saka hannuwa ya kashe MP ɗin. A kofule Majid ɗin ya ce, "Ka ga Rab, ban son surutu, tashi ka bar min ɗaki. Ba na son damuwa." Majid, Lab ne. Zaro ido Majid ya ce, "Kana nufin ma kai da aka sawa mari kai ne ka fito? Ni dai ba wannan ba, ka taimaka. Taimako na za ka yi, security na ƙofar gida, so nake ka taimaka na bar gidan nan ba tare da sun ma sani ba." Kallon sa Majid ɗin yayi da mamaki ce, "So kake na yi fiffige da kai kenan mu tashi sama? Ko yaya? Ni ina ma zan iya fidda kai?" Shiru Lab ɗin yayi sai kuma ya ce, "To backdoor, ta backdoor nake son ka taimaka min." Dan dakata Lab ɗin yayi, "Ni fa kar ka zo ka sani a matsala, muddin aka neme ka aka rasa ni za a zarga. Ka kira min ruwa kenan, babu ruwa na wallahi. Dan Allah Majid ka taimaka min, dan Allah, dan Allah fa nace." Dan shiru yayi sai kuma ya ce, "Ina zuwa." Fita yayi a ɗakin, bai jima ba sai gashi ya dawo da key yana cewa Lab ɗin ya bari a shiga sallar magariba tukunna. Ana shiga sallar magariba backdoor Lab ya nufa da Majid, buɗe masa yayi ya fita har da waya. Lab ya karɓa a wajensa, yana barin layin Adewale ya kira akan ya fita. Yana gida, yana bayan GRA. Bai wani jima ba sai ga Adewale daga nan gidansu gogojin suka nufa. Da yake dare ne babu wanda ma ya gane Lab, shiga gidan suka yi har ɗakin da Ninna ke kwance. Abin tausayi, gaba ɗaya kamanninta sun sauya, ta canza. Hannu Lab ya saka ya buɗe ƙwayar idanuwanta, sai da ya koma baya da sauri saboda yadda jini ya taru a idanuwanta tim. Goggoji ya gani garin yaya ma ta soma ciwon, ya tambaye ta. "Wallahi Lab, kwana 3 ba ta cin abinci. A kwana na hudun ne ma na matsa mata kan sai ta ɗan ci abinci. Na kawo daga gidanku, daga saka abinci a baki ko haɗiyewa bata gama yi ba, kawai na ga ta damƙe maƙogwaronta tana mai amai har da ma jini a ciki. Shikenan ta yanke jiki ta faɗi. Ido ya rufu, komai nata ya daina motsi. Har yanzu ba ta buɗe ido, kwananta 2 kenan bata taɓa buɗe idonta ba." Miƙewa da sauri ya nufi ƙofar gida, Keke NAPEP ya tare sannan ya dawo gidan da sauri ya cicciɓi Ninna da jikinta ya bushe a sandare. Da sauri Ade da su Gogo suka soma tambayarsa lafiya, ina zai je da ita, gudun kada a gane ta a kama ta. Ƙala bai ce ba, ya yi ƙofar gida da sauri Ade da Goggoji suka shiga keken, su ma aka bar Faruk a ƙofar gida a tsaye. Wani private hospital na kuɗi Lab ɗin ya kwatanta mai Keke NAPEP ɗin. Directly suka ƙarasa asibitin. Ya ɗauke ta sai cikin ganin halin da take ciki ne ya sa likitoci rufawa a kanta, suka rufu babu ƙaƙƙautawa. Da misalin ƙarfe 12 daidai da minti 30 na dare Lab ɗin da Goggoji suna asibiti, don ma Ade tun ƙarfe 9 na dare Papa ya kira shi yana ta masifa akan ya dawo gida. Likita ne ya kira su bayan sun shiga ofis nashi, ya soma musu tambaya ko akwai abin da ke damunta ne da ya shafi iska. Girgiza kai kawai Goggoji ta yi, shi dai Lab dai shiru kawai yayi yana jin abin da dakta ke cewa, wai ba su gane kan cutar ta ba, sun saka mata ruwa ma ruwan ma baya gudu, haka allura ma sun saka mata amma ruwan ya ƙi shiga a jikinsa.
Su ɗauke ta kawai, jinyan nan ba na asibiti ba ne. Miƙewa Lab ɗin yayi da gudu yayi ɗakin da aka kwantar da ita, yana zuwa kuka kawai ya fashe da shi, ya zauna a bakin gado haɗe da kamo hannuwanta yana hawaye. Goggoji ce ta turo ƙofa ta shiga ta zauna akan kujera tana kallon Lab, sai kuma ta ce, "Lab, yarinyar nan fa ta fara bani tsoro gaskiya. Ba me zai hana mata koma wajen danginta? Kaga halin da take ciki ba." Hawaye ya share sannan ya ce, "Gaskiya Goggoji, ba zan iya barinta a halin da take ciki ba gaskiya. Tunda ya ce a bar musu hospital nasu da safe sai mu kai ta wani. Kaga Lab, kai suspect ne, haka ma ita. Na san dai ba kowa ba ne zai gane Ninna tunda ita ga baki ɗaya jijiyoyin fuskar ta ma sun sauya mata kamanni. Bai kamata ana ganin ka haka barkatai ba. Bugu da ƙari kuma halin da yarinyar nan take ciki ba na asibiti ba ne. Gobe idan Allah ya kai mu sai mu je ni da Faruku ƙauyenmu, akwai wani babban malami a can gaba da ƙauyen kaɗan. Insha Allah ko ma menene zai kawo ƙarshen shi." Dan shiru Lab ɗin yayi sannan ya ce, "To mu je dai, mu je dai tare. Goggoji. Shi fa Faruk ya zauna a gida. Bai kamata ma na bar miki ɗawainiya haka ke kaɗai ba." Amma Lab, ba ka ganin akwai damuwa na barin gari yanda tsaro ya yi yawa a kan nan? Kar ka ji komai. Kar ki ji komai Goggoji, insha Allahu Allah dai kai mu goben. Amin, ta amsa. Washe gari tun da asuba Lab ɗin suka bar cikin garin Gombe, kuma cikin hukuncin Ubangiji ba samu wani matsala a tafiyar tasu ba. Haka zalika bai bi ta kan kiran da Majid ɗin ke ta danna masa ba. Sosai suka tashi suka shiga ƙauyuka. Wasu ƙauyukan ma da mashin ne suke shigansa kafin nan suka isa ƙauyen da za su tsaya. Sai da suka hau irin kuran shanun nan kafin nan suka isa wani rugan Fulani. Zaune suke a gaban wani dattijo babba babba sosai, tsoho, ga farin gemun shi. Lab da Goggoji ne a gaban shi a cikin bukka, sai nenna da aka shimfiɗa akan wani taburman kaba. Magana ya fara yi a hankali cikin natsuwa ya ce, "Alhamdulillahi Ramatu, na ji daɗi matuƙa da yanda ma kika taimaka ma wannan baiwar Allah ba tare da kin san wace ce ita ba. Haka zalika ma kai Lab, ka yi matuƙar ƙoƙari, Allah ya saka maka." Sannan ya kalli Goggoji, "Yanzu Ramatu, ina so ki sanar da ni menene ya faru da ita ko kuma me ta soma yi a farkon ciwo." A hankali Goggoji ta rusuna ta ce, "Abinci kawai da na takura mata akan ta ci." "Wani iri ne abincin?" "Shinkafa ne da miya." A natse ce, "Akwai nama a ciki?" Gyaɗa kai ta yi, ganin haka ya sa Lab ɗin saurin cewa, "Ai ba ta cin nama." Da mamaki Goggoji ta ce, "Ko shi yasa in na bata abinci mai nama sai ta ƙi ci, amma bata taɓa faɗa min ba. Ranan ma ni na matsa mata ta ci, bata gama haɗiyewa ba abun ya faru. Allah sarki, a sai dalilin ta kenan ba ta iya cin abinci da nama. Ayya, na cuce ta, ban sani ba ne." Miƙewa tsohon ya yi nufi kan Ninna, matsowa ya sosai ya saka hannuwa ya buɗe ƙofar idanuwanta, sai kuma ya girgiza kai tare da ɗauko wani magani ya buɗe. Zamzam ne ya buɗe ya juye a ciki ya zuba magani. Addu'a ya ta yi, ya ta yin addu'a, ya ta yi, ya ta yi sosai ya tofa, sannan ya kira Goggoji ta zo ta kama ta. Ya buɗe bakinta ya soma zuba mata maganin, tana sha wasu na zuba. Sai kawai dai suka ga ta zabura ta miƙe ta soma aman jini. Babu ƙaƙƙauta har da guda-guda. Sai nishi take, amai tana yi ba na wasa ba. Har a lokacin idanuwanta a rufe. Komawa ta yi ta kwanta, shi kuma ya miƙe ya ɗau magani ya kwaɓa da man shanu ya ce ta shafa mata a duk inda ma jijiyar ta fito. Dole ta sa Lab ɗin ya fita waje shi da dattijon don jijiyar daga fuskarta ya gangara har wuyanta har kan ƙirjinta har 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 ya sauka har abun nan nata har can duka. Fita suka yi, Goggoji ta gama shafa mata kafin nan suka dawo. Aka kawo kasko ya zuba magani a cikin maganin na ya zuba magani a cikin kasko da magani da na turare da na waye-waye duka ya turnuƙe ɗakin. Nan na miƙewa ta yi tana wani irin ihu da surutai. Da sauri Goggoji ta faɗi, kasancewar tana da maraɓai ita ma. Ya aiki Lab ya kira wasu suka zo suka fita da ita, shi kuma ya ci gaba da fama da Ninna har ya samu mata natsu, sannan ta koma ta kwanta. Lab kam na bari. Lab kan ya zauna ya samu ya ɗan ɓangare a waje. Duk abun duniya ya biya dame shi, ya kasa natsuwa, ya san war haka kan ana ta neman shi. Bayan sati ɗaya alhamdulillah jikin Ninna ya yi sauƙi sosai, amma har yau kan bata dawo hayyacinta ba. Gashi idanuwan nata ya ɗan washe daga jinin da ya taru a ciki zuwa ya zama ɗan fari, amma kan bata tashi ba.
Jinya dai kan shi ake ta mata sosai. Goggoji ta koma cikin garin Gombe, ta bar Lab a ƙauyensu. Duk sati Faruk na zuwa ya duba shi, sannan yana kawo masa labarin irin neman sa da ake kamar mami. Da yake garin babu network san ma, tsawon sati ɗaya kenan isasshen bacci ma Lab ɗin baya samu sosai. Zaune yake a kusa da ita, hannunsa ɗauke da ƙwaryan nono wanda aka dama da magani. Iba take a ludayi yana sanya mata a baki a hankali, in kuma ya gangaro sai ya ɗau tsumma a gefensa ya goge mata inda ya gangara. A haka ya samu ta ɗan sha kaɗan, sai kuma ma ya ga ta soma tari sosai tana ƙwarewa. Miƙewa ya ɗaga ta zaune ya jinginar da ita, take ta soma kwarara amai sosai, take aman wani baƙiƙirin da shi kaman baƙin mai dai haka aman yake, ba za mu kira shi na jini ba, baƙi sosai sosai. Amma duk inda aman ya taɓa jikinta zai ɓata masa jiki, babu ƙyanƙyami ya kama ta har ya gama, ya kama ta ya shashshare mata duk abin da ta ɓata na jikinta kafin na hankali ya maida ta ya kwantar da ita. Ya miƙe ya ɗau babban tsumma ya goge wajen a lokacin. Ya ɗibo ruwa ya wanke abin da ta ɓata, ya shanya, ya haɗa da kayan jikinsa ya wanke kayan jikinta. Duka matar malam ne ta zo ta canza mata, dan malam ya ce haka za ta yi ta aman har sai ta dawo aman abin da ta sha, wato nono, sannan sai a sake kama wani maganin. Aƙalla Lab ya kai wata yanzu a ƙauye suna jinyar Ninna. Kamar kullum yana zaune kusa da ita. Ƙur'ani ne a hannunsa yana karanta mata. Kamar a mafarki ya ga tana ta motsa hannunta, bai wani mamaki ba tunda dai dama ta saba motsi, kawai dai ba ta hayyacinta ne. Sai kuma ya ga tana ɗan bubbuɗe idanuwa har ta buɗe su dai tar a kan shi ta soma magana, wanda ya sa Lab ɗin rufe Ƙur'an ɗin ya matso kusa da hannunta yana sauraron abin da take ce masa. Jin yadda ma take kiran sunansa ya sa ya damƙo hannunta, jikinsa har rawa-rawa yake, ya ce mata, "Ninna, ki kalle ni, gani nan kusa da ke, kin ji? Kin ji Labiba? Kalle ni." Hawaye ne ya soma bin kumatunta, da sauri ta saka hannuwa ta ɗaura a jikinta. Ta saka hannuwa ta ɗaura a jikinsa tare da jingina kafaɗunta, tana kuka take cewa Lab ba ta gani, ya ba ta gilas nata. Da sauri ya miƙe tsaye jin ta ce ba ta gani. Kuka ta fashe da shi, ita ma ta miƙe tsaye tana lalubar hannunsa. Kamo hannuwan nata yayi da sauri ta damƙe hannu har ma tana ƙoƙarin faɗuwa na rashin kuzari. Kamo ta yana cewa ta koma ta zauna, amma ina, ta karaya. Ta ce ya tafi kawai ya barta don Allah kar ya sake barinta. Akan tana ta cewa kar ya tafi don Allah ya barta, don Allah kar ya sake barinta. Shigowa malam ɗin yayi, sai kuma ma ya tsaya yana kallon su, kau da fuska ya ce Lab ya zauna. Zama Lab ɗin yayi, ita ma ta zauna tana riƙe masa hannuwa, sai kuma ma ta tambayar da ta jefo. Sai tambayar da ya jefo masa, "Lab, ina ne muke?" Ok, sorry, ita ce ta jefo masa tambayar, sai tambayar da ta jefo masa ta ce, "Lab, ina ne muke a ɗakin nan? Bana kallo Lab, bana kallo fa, ina goggoji? Ta miƙa min gilas nawa." "Ki natsu mana," shine amsar da malam ya bata. Natsuwar ta Lab ya ɗau wani hulan Fulani da ke gefe ya aza mata a kai, don gabaki ɗaya gashin nata duk sun bi sun warwargaje sun yi datti. Kallanta malamin yayi babu wasa fuskarsa ya ce, "Zan tambaye ki kuma ina so ki ban amsa babu ƙarya a ciki abin da zaki ce min." Jikinta har wani rawa-rawa take, ta saka hannuwa ta riƙe rigar Lab da ƙarfi ta gyaɗa masa kai. Ganin yadda ta rikice ya sa Lab ɗin sa hannuwa ya riƙo hannunta yana ɗan mata magana a hankali. "Ki natsu mana, babu abin da zai miki, kawai dai tambayar ki zai yi fa." Shiru ta yi tana jin abin da malam yake ta faɗa mata. "Ko za ki sanar da ni sunanki?" "Sunana ne na Obinna, ke wace ƙabila ce?" A hankali ta ce, "Ibo." "To tambayar da zan miki yanzu shine, shin menene alaƙar ki da mafiya, wato secret code?" Zaro ido yayi sai kuma ya ce, "Haba malam ya Lab ɗin kenan fa." Ɗaga masa hannuwa malam yayi ce, "Kar ka kuskura na sake jin bakinka a cikin tambayar da zan mata. Kar ka kuskura." Shiru kawai Lab ɗin yayi. Ninna kan jikinta ne ya soma rawa, a hankali ta soma hawaye, sai kuma ma ta fashe da wani irin kuka ta koma da baya tim kake ji ta yanke jiki ta faɗi ta wani irin sandarewa. Salati Lab ya sake sauri ya matsa gare ta ya tallafo kanta yana kiran sunanta, amma shiru bata amsa masa ba.
Miƙewa malam ya yi sauko, wani magani ya zo ya shafa mata a hanci. Ya ci gaba da shaƙa mata shi, sai da ma jini ya fara bulbulowa kamar ma bakin famfo. Ƙara Lab ɗin ya sake yana kuka yana cewa a taimaka masa kar ta mutu. Kai, ka kwantar da hankalinka. Wannan jinin da ke fita a jikinta waraka ne a gunta. Ka natsu, ka natsu sosai. Natsuwa ya akan ya mai da hankalinsa a kanta. Fita malam ɗin ya ce Lab ya biyo bayansa. Bayan sun fita, zama a ƙasan bishiyar tsakiyar gidan, zama a gefen shi. Magana malam ya soma masa kamar haka: Lab, a gaskiya yarinyar nan tana cikin gagarumin hatsari ba na wasa ba, wanda in ka ci gaba da haka za ta iya rasa maranta gabaki ɗaya, don soyayya ya fara tasiri a zuciyarta. Waro ido Lab ya ce, mutuwa fa ka ce malam, don Allah ka taimaka min kada ta mutu don Allah fa. Tabbas Lab za ta iya mutuwa in ba dai wani ikon Allah ba, muddin ma ba a samu mata da hayyacinta ba. Hakan kuma ba zai yiwu ba har sai ta samu wani muharraminta kusa da ita, wato miji. Muddin aka ɗaura mata aure ƙarfin ƙungiyarsu zai raunana. Rauninta zai sa ta samu sassaucin ciwon da take ciki. In ba haka ba kuma to sauran labarin kan kai ma ka sani, tabbas ciwon zuciya ne zai kama ta. Wannan zai iya zama ajalinta. Waro ido Lab ɗin yayi ya ce, malam, kana nufin ba za ta tashi ba sai an mata aure? Gyaɗa kai malam ya ce, eh tabbas aure zai rage mata tasirin da laluran yake sata a ciki. Ya kamata a nemo ‘yan uwanta su zo a san abun yi. A hankali Lab ya ce, gaskiya malam ban san inda ‘yan uwanta suke ba, wanda na sani ma yanzu neman ta suke ruwa a jallo. A nan take ya ba wa malam labarin haɗuwarta da shi. Sosai malam ya jinjina wa ƙoƙarin Lab tare da masa nasiha akan bijirewa dokar da aka kafa musu a gida da ya rage rashin jin magana. Sannan daga ƙarshe Lab ɗin ya ce a ɗaura masa aure da ita. Kallonsa malam ya ce, gaskiya Lab ba zan ma iya haɗa aure da yarinyar nan ba, ba tare da izinin mahaifanka ba, gudun shiga haƙƙinsu a matsayinsu na iyaye za su iya tuhumata akan waliyin aurenka da na yi ba da izininsu ba. Hawaye Lab ya share cikin alhini ya ce, yanzu malam sai a barta ta mutu kenan ba za a taimaka mata ba don Allah? Za a taimaka mata Lab, shine a nemo iyayenta su zo da kansu. Kaga yarinyar nan ba musulma ba ce, aura maka ita za a saka ka a matsala, kaga ita ma ba da izininta ba. Da sauri Lab ɗin ya ce, don Allah malam a ɗaura mana auren, kaga iyayenta sun mutu haka aka ce a kotu, kuma ƴan uwanta bana tunanin za su taimaka mata a yanzu. In ma maganar aure ne babu damuwa, in ta farfaɗo sai na sake ta, ba shikenan ba in ba ta son auren. Girgiza kai kawai malam yayi yana jinjina yarinta irin na Lab, wato shi bai damu ma da abin da zai je ya dawo ba. Ga baki ɗaya ma shi damuwansa kawai yarinyar ne a gabansa. Kaga Hassan, ko ni nan fa babu dalilin da zai sa na ɗaura maka aure da yarinyar nan ba tare da yardan iyayenka ba, saboda ni ma za a iya tuhumata. Sannan kuma kaga Hassan, aure fa ba abin wasa ba ne. Haka zalika ba a yin sa da niyya a sake. Ba a yin aure da niyyar wai za a sake ka daga baya. Da ƙyar da kyakkyawar niyya ake yin aure, da fatar kuma an yi shi ne domin a raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka kar ka sake furta saki da bakinka kaji? To malam, yanzu haka za a rufe ido don Allah a barta ta mutu? Ka taimaka, insha Allah babu abin da zai faru sai alkhairi. Lab, ka yi ƙanƙanta da za ka ɗauki wannan kasadar. Haka zalika in ka aure ta ina za ka nufa da ita daga nan? Malam, saura min 'yan watanni na bar ƙasar nan gabaki ɗaya. So nake mu bari tare da ita insha Allah kafin na dawo komai zai daidaita. Zan sanar da 'yan uwana kuma ina da tabbacin za su amince. Daɗin baki sosai dai Lab ɗin ya ci gaba da ma malam, shi dai malam kallonsa kawai yake bai ce masa komai ba. Haka zalika bai nuna masa ma ya amince da buƙatarsa ba. Ya dai zuba masa ido kawai dai yana kallonsa ne kawai. Bayan kwana 3 har yau malam bai ce wa Lab ɗin komai ba, shi ma Lab ɗin bai sake magana ba. Ana dai ci gaba da jinyar ne har a lokacin tana nan kamar irin dai gunkiya za mu ce ko?
Yau tun safe Lab ya bi yaran da ke tafiya kiwo sosai suka yi ta yawo da shanukai, sai yamma liƙis suka dawo cikin rugansu. Ga baki ɗaya Lab ya rame, kowa ya gan shi ya san a wahale yake, daga abinci da yake ci ma ba cimarsa ba ne kwata-kwata, daddaurewa kawai yake yi. To shanukan da ya kamata a ɗaure, wato shanu wanda ya kamata a ɗaure, an bi an ɗaure an ba su ruwa aƙalla. Sannan shi ya tashi ya tafi ya je wanka, kayan Fulani ne, wando da riga ya sanya, sannan ya zo ya zauna yana cin tuwon shinkafa da matar malam ta zuba masa. Babu abin da zai ce musu sai dai godiya, don malam ko sisi bai karɓa ba na jinyar Ninna. Haka zalika so suka juya ciyar da shi a madadin ya ciyar da kansa. Bayan sun dawo daga sallan isha'i, malam ya kira shi cikin ɗakinsa. Bayan ya zauna, malam ya soma masa magana cikin serious note, ya ce, "Hassan, in Allah ya kai mu gobe Juma'a bayan sallah za a ɗaura muku aure tare da yaran ruganmu da za a ɗaura musu gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Zan ɗaura auren nan ne saboda halin da yarinyar nan take ciki, kuma na ga alama da gaske ne ba ta da wani tsaye. Haka zalika bai kamata ka ci gaba da zama a nan ba." Wani irin fara'a ne ya karaɗe fuskar Lab sosai, ya soma godiya kamar ma bakinsa ma zai taɓa ƙasa. "Haka zalika za ka ɗauki yarinyar nan in ta ji sauƙi ka kai ta gidanku ka musu bayani." Da sauri Lab ya ce, "Wallahi malam, gidanmu ba za su taɓa yadda da ita ba, asali ma sai an kai ma hukuma ita." "Shikenan Lab, duk lokacin da kake buƙatar sanar da gidanku ka sanar da ni, ni zan tashi da kaina na je na ƙara musu bayani." Gyaɗa kai Lab ɗin ya yi cikin murna ya miƙe ɗakin da aka kwantar da Ninna ya shiga. Kwance take kamar ma kullum, matsowa ya kusa da ita sosai ya saka hannu ya janye gashinta da ya zubo ta gaban goshinta duk a hargitse. Hannunta ya kama a hankali ya soma mata magana, "Labiba, in Allah ya kai mu gobe za a ɗaura mana aure, za mu dawo ƙarƙashin inuwar aure, ki yafe min ba tare da neman yardar ki ba. Ina addu'an Allah ya sa auren ya zame mana alkhairi, ya zama silar wadakar ki." Sai kuma ya sake hannun nata tare da tofa mata addu'a ya tafi ya fita a ɗakin. Washe gari da safe tun da asuba ya kama hanyar zuwa cikin local government ɗin don ya samu network. Aiko yana shiga caji ya ba da aka ɗan masa zuwa ɗan 8 da wasu abubuwa ya karɓa haɗe da kiran Ade. Yana ɗauka ya soma masa magana kamar haka: "Inna lillahi Lab, ina ka shiga? Ka saka 'yan gidanku a cikin tashin hankali, wasu suna cewa an yi kidnapping naka, wasu suka ce wai ka gudu a gida ne. Lab, na koma asibitin nan ba kwanan. Na je gun Gugguji na samu ita ma bata nan, kwana na uku ina sintiri, sai a na huɗun ne ma na same ta, ta ce min wai ita ma bata san ma inda ka shiga ba. An tura ku wani asibiti shikenan ka gudu." Gajiya Lab yayi da surutun Adewale ya dakatar da shi, "Dan Allah Ade, enough. Yanzu duk ba wannan ba, so nake ka je gidan Goggoji ku haɗu da Faruk ya rako ka ƙauyen da nake, ka ce ni na kira ka ku zo tare don Allah, kafin nan ƙarfe 2 na rana, ka ji?" Tambayarsa da dalili Ade ya ce, Lab ɗin ya ce masa urgent ne kawai, ya yi gaggawan zuwa, ya katse wayar sannan ya koma cikin rugan nasu malam ɗin. Bayan sallar Juma'a jama'a ruga sun gabaki ɗayansu daga yara har manya, amma mata zalla, sorry, maza zalla, zazzaune a masallacin Juma'ar ƙauyen. Lam na gefe da wasu yaran Fulani, sanye yake da kayan da ya zo garin da shi a wanke tas. Bini bini yana dube yana dube dube ko su Adewale sun iso, amma shiru. Ɗaura aure aka soma ɗaya bayan ɗaya, sai da aka ɗaura na mata guda biyu maza biyu. Sanda aka ɗaura na mata guda biyu maza guda huɗu. Kafin nan ya hangi Ade da Faruk har da Goggoji. Sun nufi hanyar gida, saɓanin su Faruk da suka nufo masallaci, suka ji ana cewa za a ɗaura auren Hassan, waliyin shi ya matso. Su ba su gane ɗaurin auren wani Hassan ma ake ba, su dai kawai sun ji ana ta cewa za a ɗaura auren Hassan, ina waliyin shi ya ƙaraso cikin masallaci. Miƙewa Labiye ya kamo hannuwan Ade da bai gan shi ba. Magana Adin ya buɗe baki zai masa, ya nuna masa kawai ya shiru. Jan saye suka zauna, Faruk ma ya zauna. A hankali Ladin ya ce, "Adewale, aure na za a ɗaura yanzu." Da mamaki Ade ce, "Auren ka fa kace?" Sai kuma ya yi shiru jin an fara ɗaurin aure. Da sauri Lab ɗin ya baiwa Faruk wayansa akan ya masa bidiyo.
Ai take ya kusa cika ya shiga cikin masallaci ya je yana ɗaukar ɗaurin aure da ake yi a lokacin. Bayan ɗaurin aure jama'a sai zuwa suke suna miƙa wa Lab ɗin hannu ana masa Allah ya taya shi riƙo. Duk Faruk yana ɗauka abun da sauri sauri dai Ade ya zo ya fisge hannun Lab ɗin ya matsa gefe da shi. Fuska babu walwala ya so magana. Lab, ka haukace ne ko me? Aure ka ɗaura ma da yarinyar da baka ma sani ba? Lab, ka lalata fico naka. Kai baka da hankali. Duk son da nake maka, duk son da nake ma Mubina a yanzu ba zan iya auren ta ba a ɓoye. Allah, akan me za ka yi haka? Kai kana nan kana shirme, yan uwanka na can hankalinsu a tashe. Hannu Lab ya saka ya ɓamɓare hannun Adewale da ke ta ƙoƙarin kamar sai ya yaga mishi riga ne ko sai yaya ne. Ya ƙwace kwalar rigansa kawai kafin nan ya ce, Ade, ba zan zuba ido ta mutu ba, haka zalika ba zan gaji da taimakonta ba. Kowane hali na shiga sallarta bana da na sani. Daga yau in ba za ka taimake ni ba, kar ka kuskura ka aikata abin da bai kamata ba. Ba na so, don daga yanzu matata ce ita. Ya da kai Ade cikin zafin rai ya juya ya bar ƙauyen ransa a mugun ɓace. Lab bai taɓa masa abin da ya mishi a yanzu ba, ya ji zafi irin na yau ba. Iskancin da Lab yake yi ya wuce tunanin mutane. Bai zaci ma Lab ɗin ma zai iya aikata haka ba. Bai zaci cewa iskancin Lab ɗin ya kai har haka ba. Har ga har da aure babu izinin magabata. Sai yau Lab kan dai ko a jikinsa, duk da ya ji ma babu daɗi abin da ya ma abokin shi. Haka zalika jikinsa ya yi sanyi, wai shi Lab yau shine mai aure. Lallai ya yarda komai nufin Allah ne. Haka ya wunin cikin zulumi. Da daddare malam ya kira shi. Allo ya bashi da alƙalami da tawada tare da addu'o'i da zai rubuta. Karɓa yayi ya soma rubutu kamar yadda malam ɗin ya ce, shi da kansa zai rubuta. Yana kammala rubutun malam ya sa mishi ya wanke, sannan ya sa shi ya ɗaga kanta ya buɗe ruwan ya bata ta sha. Kana ya bashi magunguna ya haɗa a ruwan wanka haɗe da fita a ɗakin ya ce Lab ɗin ya mata wankan da shi, kuma ma ya tabbatar ko ina a jikinta ya samu ya sa mata maganin. Wayyo Allah, ma da littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko ina jikinta kuma malam ya samu. To Allah Ubangiji ya bata lafiya za mu ce, mu kan babu abin da za mu iya faɗi don a wannan al'amarin, sai dai kawai mu ce Allah Ubangiji ya bata lafiya. Littafin ɗin ya samu rubutu ne daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Abubakar Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. A madadin karatuna na sadaukar da shi ga Zaliya baby. Littafin naki ne baby. Na baki shi kyauta. A madadin karatuna ne kaɗai fa, don ba ni ke da mallakin rubutunsa ba, ni kawai karantawa ne.